Kana askatan nasi wa ablagahum min ghairi tadwilin wa asanahum bishran la yuhawiluhu shay'un min amri dunya wa la yalbasu ma wajada wa yalbasu ma wajada min al-mubahi wa yarkabu ma yumkinuhu famarratan farasan wa marratan ba'iran wa marratan bagalatan wa marratan himaran wa marratan yamshi rajilan munta'ilan wa hafiyan liya'uda marda fi aqsal madinati. Wa kana yuhibbu ad-diba wa yakrahu ar-ra'ihata ar-radiyya wa yuwakilu al-fuqara'a wa yukrimu ahla al-fadli fi akhlaqihim yata'allafu ahla ash-sharafi bil ihsani ilayhim wa yukrimu zawi rahimihi wa yasiluhum min ghairi an yusirahum ala man huwa afdalu minhum wa la yajifu ala ahadin ولو فعل معه ما يوجب الجفاء ويقبل اعتذار المعتذر ولو فعل ما فعل. الحمد لله.
Alhamdulillah. Allah ƙara buɗe. Haka da aka yi.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam la ya ɗau aqibahu rajulani qaddu. Manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya kasance wato mutum bai ba sa take masa baya. In ya tashi tafiya zama yana gaba, mutane suna bin sa, inda ya ɗauke kafarsa a mayar baya haka. Kamar yadda Abdullahi ibn Umar ya rawaito cewa duk inda Annabi alaihi salamu za shi to baya shiga gaba, saura suna bayansa. Duk inda za a yi Annabi alaihi salatu wassalam, sai Shehu ya ce in kano salasatan masha bainahuma, in su uku za su yi tafiyar to ɗaya ina damar Annabi alaihi salamu, ɗaya na hagu, shi yana tsakiya. A haka a jere suke tafiya kafaɗa da kafaɗa. Idan kuma mutanen suna da yawa to sai sa su a gaba, shi ya koma baya. To malamai suka ce a cikin wannan na Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da tafiya, na farko dai akwai tawaru'u, ba jin cewa shi wani ne a ransa, don haka bari ya shige gaba dole kowa ya take masa baya, baya wannan. Sannan na biyu, shi mai shari'a ne, Allah ya aiko shi kamar yadda ya faɗa, inna ma bu'istu mu'alliman, an aiko ni ne malami mai koyarwa, koyar da mutane yake yi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar masa da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, to amma shi baya rubutun baya karatu. Allah ya kaddara wannan ne domin duk motsinsa alayhi salatu wassalam ya zama karatu ne, ilimi. To don haka idan ya zama yana tsakiya suna tafiya su biyu su uku, to yana ganin motsin kowa da irin yadda yake tafiya, akwai gyara za a masa. Idan kuma jama'a ce da yawa sai ya sa su a gaba yana baya, duk taharrukin kowa yana kallo, idan akwai gyara zai gyara. Sannan kuma yana ƙara koyar da sahabbai cewa a yi tafiya irin ta rarrauna, kar a yi tafiya da ƙanin wani, tunda shine uban tafiya, shine madugun tafiya, muddar ina baya to ba dama kowa ya tafiya da kanin wani. Dole duk inda za ka ma in ma kai gaggawa zuwa saurin mai shuni ne, shi za ka yi jira dole sai ya zo. Saboda haka yake tafiya, duk wanda ya ga ya gaza ko gaje sai dinga ƙarfafa masa gwiwa, ya a hankali ba komai, mu je mu je mu je. Haka yake tallafa musu, yana ƙarfafa gwiwa su ji cewa tare da su yake, ya damu da abin da ida ya shafi masu rauni a cikin tafiyar, ko ne yana da rashin lafiya ko yana da wata larura, to haka yake wa sahabbansa alaihi salatu wassalam ridwanullahi alaihim, dan ya koyar da su in ya ga abin da ba daidai ba, ko kuma nuna musu ga yanda ya kamata a yi. Sannan kuma da tallafa rarrauna da kuma nuna musu da inda za a yi tafiya ta rarrauna ake yi, ba a tafiya masu ƙarfi, domin aka yi ta rarrauna mai ƙarfi ba zai cutu ba, amma aka yi ta mai ƙarfi to rarrauna zai cutu. To shi yasa alaihi salatu wassalam yake wannan. Sai ce wa kana sallallahu alaihi wasallam askatan nas, ya fi mutane kawai, wato kawai ci ciru. Duk inda zaka same shi alaihi salatu ka da shi shiru iki, ba mutum ne mai yawan magana ba alaihi salatu wassalam, shiru ne mafi yawan wato lamarin rayuwarsa. Domin daga cikin wanda baya so alaihi salam, daga cikin wanda aka lissafa annabi baya so a duniya shine as-sarsaru na masu yawan kauɗi, yawan magana. In dai mutum yana da yawan magana to annabi su baya son wannan. To da haka shi yafi kowa shiru. Sannan wa ablagahum, kuma shine mafi balaga wajen magana min gairi tadwilin, ba tare da tsawaitawa ba.
Maganarsa alayhi salatu wassalamu akwai balaga a ciki, dan Allah ya bashi jawami'ul kalim. In ya tashi jera magana zaka tarar magana ce mai balaga. Sina Abubakar radiyallahu anhu yana cewa shi nasabi ne, wato ya san nasabar Larabawa, ya shiga ƙabilu daban-daban, to amma bai taɓa jin balarabe mai magana balaga mai ratsa ɗan adam ta keta shi ta taɓa zuciyarsa ta kuma sarrafa shi ba irin ta Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam idan Larabawan Tihama suka zo zai musu magana wacce ta dace da su, idan na Najd suka zo zai musu magana wacce ta dace da su, idan zai magana da talakawa alaihi salamu zai yi ta dace da su, idan zai magana da sarakuna zai magana ta dace da su alaihi salatu wassalam. Saboda haka akwai balaga a cikin maganarsa, duk lokacin da ya faɗe ta sai ta ratsa, kuma ya faɗi kalma ɗaya sai dai a yi laftin raƙuma da ita, in dai masana ne za su ɗauka su tabi. Misali akwai inda Annabi alaihi salam yake cewa ni'matani magabunin fihi ma kasirun minan nas as-sihhat wal farak. Kaga duk abin da ake nema a wajen magana ya ƙunshi a wanda ya ce ni'ima biyu, magabunin fihi ma kasirun minan nas, yawancin mutanen duniya asararsu suke yi, ba sa ci riba sai dai faɗuwa. Sai ce lafiya da faraga. To kaga wannan sai kai laftin raƙumi akan sharhi akan wannan iya kalmomin da ya faɗa alaihi salatu wassalam. Sannan a irin maganganunsa alaihi salatu wassalam yana cewa lokaci in ya tafi a cikin al'ummarsa za a samu ibulun mi'a la tajidu fiha rahila, raƙumi 100 amma ba mai iya ɗaukar laftu. In ka kalli raƙumi an yi shi don ya ɗau laftu, a yi tafiya da shi mai tsawo, to sai amma za a samu 100 ba wanda za a iya jinjina iya ɗaukan koda gwamma. Me ake nufi wannan lalacewa, a zama ba a da amfani, sai ka zo ka tadda mutane burjik amma ka ɗaga su ba mutum ɗin. Kaga kalma guda ɗaya faɗa. Haka kuma ya ce yushiku an tatada'a alaikumul umamu tada'il aklati ala qas'atiha, shinge kiris duniya ta ca a kanku kamar yadda masu cin abinci suke wutuwo a cikin kwano. Sai yasa bai suka ce amin qillatin nahnu yawma izin ya Rasulallah, saboda rashin yawa ya ma'aikin Allah za a yi mana haka? Sai ce innakum yawma izin kasirun, ko a wani lokacin kuna da ɗimbin yawa, illa annakum gwasa'un ka gwasa'i saili. Kaga kalma balaga ce, gwasa'un ka gwasa'i saili, kun zama ture na kan ruwa. Turan kan ruwa ba shi da baya cin wuta, ko zuwa kai ka kunna a kan ruwan da ba shi da tasiri, ko in ka ɗauko shi in ya bushe in ka kunna ma ba cin wuta yake ba, kaga ba shi da mamora. Kusan kamar da Bahaushe yake cewa tsarin kalwa, to haka mai ce musulmi za su dawo, ba abin da za su iya hasala a duniya. To kalma ce guda ɗaya, gusa'un ka gusa'i saili. Yanzu ka kalli musulmin duniya da wannan kalmar da ya faɗa alaihi salatu wassalam, za ka ga harkar noma gaba ɗaya ta duniya ba abin da musulmi suke yi. In kwa za su yi noman ya ci gaba, to dole sai dai su dogara da bature. Shi zai ba su taki, shi zai ba su iri mai kyau, shi zai ba su magunguna na feshi, shi zai ba su na'urorin da za su yi musu aiki. Amma ban da wannan ba za su iya komai ba. Sannan ka ɗauko kiwon lafiya, za ka tarar ba sa iya komai a duniya. Duk abin da za su yi da na'urorin kiwon lafiya da system ɗin kansa, tsare-tsaren kiwon lafiyar da kula da ita, sai ga na bature ne. In ka zo ka ɗauki tattalin arziki, za ga harkar kasuwanci da bankuna gabaki ɗaya ba abin da musulmi suke yi a duniya gabaki ɗaya yau sun dogara da bature. In ka ɗauko ɓangaren ilimi, za ka tara duk system ɗin karatu gaba ɗaya tun daga kindergarten abin da ya tafi har post doctora, za ga tsarin bature ne gabaki ɗaya, musulmi ba su da komai a wannan. Sannan in ka koma ɓangaren sana'o'i, za ka tara ɓangaren sana'a da kamfani da abubuwa gabaki ɗaya musulmi ba su da wani abu nasu. In ka koma ɓangaren yaƙi da kariya tsaro, za ka tara aikin soja gaba ɗaya na duniya musulmi ba su da hannu a ciki, sai dai su koya. In ka koma tsarin tsaro na farin kaya da tsaro na 'yan sanda, za ga sistem ɗin gabaki ɗaya babu wanda musulmi suke da hannu a ciki, sai dai su koya su karɓa a gurin wani. In ka koma zamantakewa ta ga makoci da makoci, zaman mahaifi da ɗayansa da iyali gabaki ɗaya, shine ya kusan rage mana shi ma gaba ɗaya yanzu ya kusan tashi daga wannan. Makotaka ta mutu, tsarin wato tarbiyyar 'ya'ya ya mutu, iyaye sun ga 'ya'ya suna da 'yanci, komai shi ma ya haɗe ya lalace. Iyali na gidaje da usra za ka tarar babu abin da suke rayuwa a kansa na manufa, Sai dai kawai su samu abinci su ci. Saboda haka a ce ga wani abu da iyalin gidan wani ba su yadda da shi ba, wannan ba darajar su bace, ba mutuncin su bace, yau ya wuce a cikin musulmi. To an ka tattara ka dubi wannan kalmar gusa'un ka gusa isaili, kun ga ta ƙunshi wa'annan gaba ɗaya. Wannan kuma zuwa za a yi ta fitarwa, a yi ta fitarwa. Komai ka taba musulmi ba shi da wani abu nasa, ba a iya komai sai kawai san duniyar. Ula'ika hum khairul bariya da Allah yake faɗa, an ka tobi musulmi sai ga ba su da siffa ɗaya. Wa'yancan da aka ce ula'ika hum sharrul bariya, sai ga kuma duk abin da wa'yannan suke so wa'yancan ne suke musu. To saboda haka wannan balaga ce ta Annabi alaihi salam, shine ce ablagahum min ghairi tadwil. In ya tashi faɗar magana guda ɗaya zai faɗa ma zai ganta ta talabtin raƙuma, kuma in ya faɗa lokacin sai ya juye ya zama masalu har ila yawmil qiyamati. Haka za a ci gaba da yi. Lokacin da Badar ta faru aka dinga ɗauke ba daɗi da gumurzu ya gumurzu, yaƙi ya murtuke, annaba sai kalli gurin sai ce al'ana hamiyal wadisu. Kaga ya zama karin magana har ila mulki qiyamati, al'ana hamiyal wadisu. Shi yasa da inda za a yi maganar an yi gumurzin yaƙi sai a ce jarat harbun hamiyatul wadis. Haka Laraba ne suka ya zama karin magana Laraba, kuma dole zai magana ƙwararre inda ya tashi a irin wannan dole irin ta zai saka. To shine yake gaya mana cewa yana da balaga wajen magana alayhi salam. To da Qur'ani ya zo da balaga ta gagaru kowa, to wanda aka sauko da Alqur'ani zaka tadda shi ko da balaga. Kuma yana cewa ana afsahul arab bai da annimin Quraish, ni na fi dukkan balarabe fasaha, ya ce sai dai kuma ni daga Qurayshawa nake. A ilimin balaga shi ake kira ta akidul madhi bima yushbihu zamma. Idan ka ji an ce sai dai ni, da wanda aka yaba kuma aka ce sai dai, zaka tsammaci ci kaza a faɗa. To wannan a tsarin balagar larabci ana ce da shi ta akidul madhi bima yushbihu zamma. Za a ƙarfafa yaban ne da abin da zaka tsammaci da zargi za a shigar ko na ƙasa. Da ya ce bai da annemin Quraishin, sai dai ni da Quraisha yake, to ya ƙara ɗaga martabar fasahar, domin Quraishi sun fi kowa fasaha a cikin Larabawa gaba ɗaya. Sai ce kuma urditu min bani Sa'ad, kuma shayar da ni daga Banu Sa'ad aka shayar da ni, kabilan na Halimatu. Su ma ya koyi jazala ta magana da nasa'a ta magana da raunak na magana, sannan kuma ya koyi na Qurayshawa rau'atul jamali, irin yadda magana take da shi, duk ya hada da wayannan alayhi salatu wassalam. Sannan ga baiwa da Ubangiji subhanahu wataala masa tasa ta kashin kansa akan harshen wanda yake iya fahimtar kowace irin kabila in ta zo magana. Yanzu misali mutanen ƙasar Yaman, in sun zo su larabcinsu ba sa cewa alkitabu, sai da ce im kitab, maimakon al sai a ce im. In an zo a siyam sai ce im siyam. To da irin wannan suka zo gurin Annabi alaihi sai ce laisa min imbir, im siyam fi im safar. Kaga yi musu daidai da lahajar su, laisa min imbir. Inda larabcin Quraysha ne sai ka ce laisa min albirri asiyamu fi safari, sai ce laisa min imbir fi im siyam fi im safar. To yi magana da yadda suka gane. To yana da balaga alaihi salatu wassalam. Sannan wa asanahum bishran, shine mafificin su wato murmushi da sakin fuska da albishir. Shi Annabi alaihi salam kullum baya yadda da wato firgita mutane a sa su dawa. Shi yasa yake cewa da mu yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunafiru. In ka duba Annabi alaihi salam, duk abin da zai faru ga wani, in za a zo a soki wannan, to Annabi alaihi baya kallon janibin su kan sai ce a ba shine wane mai abu kaza ba. Duk mutane sukan kalli janibi na muni, amma shi Annabi alaihi in kan mutum yana da janibin muni 100, to Annabi alaihi ba zai kalli wannan ba. In ka faɗo wannan, shi sai ya ɗauko maka janibi ko da guda ɗaya na alheri, ce ba shine mai abu kaza ba, yo mai wannan ku a zarge shi ko kuma a ya ɗauke shi ba mutum ba. To wannan shi haka Annabi alaihi salam yake, wanda kuma wannan ɗabi'ar ita ya kamata mu koya, ita ya kamata mu ɗauka a wannan mugun zamani namu na yanzu, da mutanen yanzu ba sa neman janibin alheri ga jama'a. Duk abin da mutum zai 100 ba ɗaya na kirki, ran da guda ɗaya na rashin kirki shi za a riƙe a ɗaga a yi ta yaɗawa kuma a rushe wa'yancan abubuwa. To wannan ba ɗabi'ar Annabi wuce alaihi salatu wassalam. Ɗabi'ar sa a sanuhum bishran, kullum albishir yake mutane, baya Borantar da su, baya kuma firgita su, isa su su dawa, ya tsorata su akan abu ko ya ɗauko abin da ba mai kyau ba ya ci gaba da nunawa. La yuhawiluhu shay'un min amri dunya, babu wani abu daga cikin al'amarin duniya da yake gigita Annabi alaihi salam, babu shi. An ce shine sanadin ma saukar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, sahabban nan sun girgiza mutukar gaske, domin Ubangiji da kansa ya faɗa wa zulzulu zilzalan shadida, sun girgiza girgiza matsananciya. Ta kai Annabi alaihi salam ya ce da sahabbai, idan akwai mutumin da da daddare zai zaga gefen gwallo iga me ake ciki zai bashi labari, zai masa addu'a ya zama makocinsa aljanna. Aka rasa wanda zai iya tashi saboda firgita.